Watan Sha'ban ko? An zo 20 ga wata. 20 ga watan Sha'ban shekara ta 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul Asr. Ko da ce za mu sabuwar sura, suratul Asr. Wannan sura ana kiranta da sunaye guda biyu, suratul Asr da suratul Asr. Da suratul Asr wannan shi ta shuhura da shi, wanda hatta zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da afaru suka zo da wannan suna suke kira da shi ne, kamar hadisin Tabarani da ya rawato da waninsa daga Ubaidillah ibn Husayn, ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: kana rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idza iltaqaya lam yaftariqa illa ala an yaqra ahaduhuma ala al-akhari surat al-asr. Yake cewa mutane guda biyu daga sahabban manzon Allah idan suka haɗu, to idan za su rabu sai ɗayansu ya karanta wa ɗayan suratul Asr, sannan su yi sallah. Ma'ana saboda girman sura, saboda kuma abin da take ta kunsa na alherai, to sai ɗaya sai ya karanta wa ɗaya suratul Asr, kamar suna tunatar da junansu akan ga wata wasiya da bai kamata a ce mun manta da ita. To mahallin shayi a wannan hadisi shine yadda wannan sahabi yake cewa illa ala an yaqra ahaduhuma ala al-akhari suratan asr, da wannan sunan sahabi kira sai ɗayan mu ya karanta wa ɗaya suratul asr saboda muhimmancin ta. Sannan ana kiranta suratul wal asr kamar yadda Imam Bukhari da waninsa a cikin dawawin na ruwayar sunna suka ambace ta. A sura ce Makkiya wanda an saukar da ita tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Maka kafin ya zo Madina, a bisa magana ta a ɗaukacin malamai. Tana a ita ce sura ta 13 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan suratul Inshira, ma'ana alam nashra laka sadrak. Bayan an saukar da wannan sura kamar da muka ambata a baya, sai kuma aka saukar da suratul Asr. Bayan ta ne kuma aka saukar da suratul Adiyat. Tana da ayoyi guda uku, ayoyinta uku ne. Tana daga cikin surori guda uku waɗanda suke da ayoyi uku. Surorin Alkur'ani uku ne masu ayoyi uku: wal Asr, da suratul Kawthar, inna a'tainaka al-kawthar, da kuma suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Surori uku masu ayoyi uku, waɗanda su ne wanda malamai suke magana in suna magana ijaz da Allah yake cewa: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Idan kuna kokonto akan abin da muka saukar wa bawanmu, cewa ba mu muka saukar ba, ba daga wajen Allah yake ba, to ku zo da sura kwatankwacin Alƙur'ani in ku masu gaskiya ne. To sura nan sura ke cewa su zo da sura kamar wal asr, su zo da sura kamar inna a'tayna, su zo da sura kamar idza jaa. Ayoyi nawa ne? Uku. To a nan malamai sai suka yi buga wani lissafi, suka ce ayoyin Alkur'ani guda 6,000 ne da yan kai, 6,000 ne da yan kai. Ma'ana dukkanin malamai masana guraben ayoyin Alkur'ani a wajensu ya haura 6,000, 6,220 a wajen wasu, 6,214 guraben ayoyi. To ma'ana in ka ɗauki ayoyin Alkur'ani guda 6,000 mafi karanci ke, To sai ka ɗauka, to duk aya uku mu'jiza ce, mana duk aya uku ba za a iya zuwa da ita ba, domin Allah ya ce ku zo da sura kuma cikin Alkur'ani, mafi ƙarfin sura aya uku. Ashe to ashe mu'jiza tana faruwa akan duk ayoyi guda uku kenan. Saboda haka to ayoyi nawa ne? Ayoyi 6,000. To 6,000 ka raba su sau uku nawa kenan? 6,000 ka raba su sau uku zai baka 2,000 kenan ko? Sai ka ce to Alkur'ani mu'jiza guda 2,000 ce. Mu'jiza Alkur'ani 2,000 ce, domin duk aya uku mu'jiza, abu nan mu'jiza ce, duk aya uku mu'jiza ce. Akan wannan lissafi na shigo bayani, muna bayanin ma'ana tana da ayoyi guda uku, tana cikin surori guda uku masu ayoyi guda uku, tana da kalmomi 14, kalmominta 14 ne, harafanta kuma guda 68. Wannan sura, a Suratul Asr, duk da sura ce gajeriya, amma ta tarar da bayanai masu ɗimbin yawa, amma a bayanai ne masu ɗimbin yawa, amma aka taƙaice su a cikin waɗannan ɗan kalmomi da waɗannan ayoyi. Sura ce da take bayanin sababin samun arzikin mutum ko kuma taɓewarsa. Tana bayanin tsiran mutum a wannan rayuwa ta duniya ko kuma taɓewarsa da halakarsa. Abin take magana ke, yaya mutum zai samu arziki a duniya da lahira, yaya mutum zai taɓe a duniya da lahira, yaya mutumin da ya zo duniya zuwan sai masa alheri, yaya mutumin da ya zo duniya zuwan sai masa alheri. Wannan surar abin da ke magana kenan. Da farko Allah ya yi rantsuwa da zamani, wanda shi zamani a shi ne ɗan adam yake ƙare rayuwarsa. Duk wani abubuwa da aka samu na ban mamaki, na izina wajen sanin ikon Allah da hikimar Allah da halittar sammai da ƙasai da aiko manzanni da haihuwar mutum da mutuwar mutum da komai, duk a zamani aka yi wannan abu. To shi wannan zamani wanda yake ya tattare wa'annan al'amura ta rayuwa, Allah ya rantsuwa da shi. A wata magana kuma Allah ya yi rantsuwa da ƙarshen wuni. To jawabin wannan rantsuwa shine ɗan adam yana cikin hasara, yana cikin tawaya, yana cikin tabewa, mutukar bai siffantu da siffofi guda huɗu ba. Idan ya siffantu da wannan siffofi guda huɗu, to ɗan adam ya zo duniya asara. Wannan siffofi su ne imani da aiki na ƙwarai da wasiya da gaskiya da wasiya da haƙuri. Wanda ya samu wannan, to an zo duniya asara. Bisa Imamu Shafi'i yake cewa da a ce Allah bai saukar da wata sura ba sai wannan sura, to da ta isa musu, mama ta isa musu ta zama wa'azi gare su. Ubangiji Allah ya gane da
Amin.